Fitowa na baku ita ce kowa ya sai bindigu ya ajiye. Daga zarar 'yan kidnapping sun shigo garin ku, ku sa
Ya tsine wa Aminu Sele jakin dawa.
Tun da aka kashe Sarkin Gobir, to kowa ya nemi bindiga, cewar Mai Bakin Kiss. Aminu Sale ya yi wa G-Fresh Kwafsi, ya ba wa duniya lambarsa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Khadija Mai Bakin Kiss fa ta bayyana cewa tunda aka sheƙe Sarkin Gobir, to wallahi tallahi babu wanda yake cikin tsaro a jihohin da ake kidnapping, wato sace mutane. Kai ta ƙara da cewa ma ba ma iya jihohin da ake kidnapping ba, har ma duka jihohin Najeriya babu wanda yake cikin tsaro. Lalle Khadija Mai Bakin Kiss ta yi alaware da wannan shiƙa da 'yan ta'adda suka yi wa Sarkin Gobir, inda ta bayyana cewa lalle ya kamata kowa ya nemi bindiga domin kare kansa, don kuwa yanzu ƙasar nan ta koma sannan kuma ta zama abin da ta zama. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga zazzafan maganan da Mai Bakin Kiss ta yi, wato Khadija Mai Sa'a, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum mutanen Katsina da Zamfara da Sokoto. Magana gaskiya, ni shawarar da zan iya fitowa na baku ita ce kowa ya sai bindigu ya ajiye. Daga zarar 'yan kidnapping sun shigo garin ku, ku sa bindiga ku harbe su, ba abin da zai faru. Kamar yadda in sun kashe ku ba ku da masu kare muku rayukan ku, ba abin da zai faru. Haka su ma idan kun kashe su, kun kashe banza. Duk ɗan kidnapping ɗin da ya kuma shigo muku garin ku, ku sa bindiga ku harbe shi. Wallahi ku nemi makamai ku siya ku ajiye. Idan ma ba ku nemi makamai ba kun siya kun ajiye, su za su ringa zuwa suna kashe ku. Idan sun kashe ku, sun kashe banza. Nan mutane ne na aka ɗauki jirgin sama aka je nan Zaria ne, aka zuba musu abin da aka saka musu bam, suna zaune suna maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaf mutanen na aka kakkashe su. Mai gwamnati ta yi? To da haka na rantse da girman Allah, shawara ga mutanen Katsina da Zamfara, ku sai bindigu, ku sai wuƙaƙe na da kun yanka mutum kansa zai cire. Wallahi ku fare musu yankan rago, ku ne musu ɗauki ɗaiɗe. Ni ba wallahi abin da wannan mutumin ya faɗa ban ga laifinsa ba, da fulata nan da ya ji da wanda bai gani ba. Duk wanda kuka samu da suke kashe kowa, kuma ku fara kashe su. Abu ne dai na faɗan ƙabila ake so a kawo mana shi. To Ubangiji Allah ya isa. Mu kuma da muke nan da ba abin da ake yi a jihar mu, Ubangiji Allah ka tsare mana rayukan mu. Ku kuma da ake ta tashin hankali a garin ku tsakanin Zamfara da Katsina da Sokoto, Ubangiji kuma Allah ya tsare muku rayukan ku. Ni Katsina gari na ne, a nan aka haifi ubana, aka haifi uwata. Bani da yadda zan yi ne, bani da wani zaɓi. Duk gudunmuwar da zan bayar a midiya na fito na bayar, na yi magana akan Katsina da Zamfara da Sokoto, amma hakan bai samar da zaman lafiya ba. To magana Allah, babban zaman lafiya, ku haɗa kuɗi kuɗi ku sai makamai. Duk wanda ya tsautsayi ya shigo muku garin ku, kawai ku sa bindiga ku ɗirke shi. Yadda idan sun shigo ba su raga muku ba, za su sa bindiga su harbe ku, sun harba banza, ba abin da za a yi. Haka kuma duk wanda ya tsautsayi shigo muku garin ku, in dai da zumma ya cutar da ku ne, dan kidnapping ne da bindiga, wallahi ku sa bindiga ku harbe shi, ba mai yi sai Allah, tunda ba su iya kare muku dukiyar ku ba, ba kuma za su ka iya kare rayukanku ba. To da haka ku haɗa kuɗi kuɗi ku sai abin da zai kare muku dukiyarku da rayukanku. Idan ban da rainin hankali, a ce wai ƙasar Katsina ko Zamfara in za su yi noma, wai sai sun biya 'yan kidnapping kuɗi sannan za su basu su yi noma, saboda tsabar rainin hankali. Kuma yau 'yan kidnapping za su shiga gari, 'yan gari su kashe 'yan kidnapping, a ringa tuhumar wai ina kuka samu makamai. To su ina suka samu nasu? Duk fa abin da za a yarka ce ake yin ta ta kin Allah a Najeriya, mutane suna ji suna gani. Magana ta gaskiya, a gaba dai kar ku bi kuɗi, ku zaɓen cancanta. Na rantse da girman manzon Allah, Atiku Abubakar da aka ce wai zai yarda ya auren jinsi, ƙarya ne. Idan za ku fito ma a zaɓe na gaba, ku zaɓi Atiku Abubakar domin ya muku shugaban ƙasa, ya muku adalci, ya daƙile kidnapping, ya daƙile harkar nan ta neman mazan da ake nema a kakaba mana ita ta ƙarfi da yaji. Ku yi ƙoƙari ku zaɓi Atiku Abubakar. Idan ma ba ku zaɓe shi ba, ku fito da wani a jam'iyyar matasa ne, wallahi ku zaɓe shi. In ba haka ba, wallahi wallahi tun ana zuwa gari a kashe kowa wani ya tsira, wallahi za a wayi gari babu kowa sai su da 'ya'yansu, su ne masu jin daɗi. Banda rainin hankali, an kama matan Fulani suna yin fitsari su kawo nono garin da wannan sarki yake. Sarki ya nuna cewa shi ba an je an yi zama da sarki. Ku tsaya ba ku ji maganar da yarsa ta yi. Matan Fulani suna yin fitsari a cikin nono su kawo cikin garin shi wannan bawan Allah da 'yan kidnapping suka kashe. Aka kama wa'innan mata aka hukunta su. Shi kuma wannan sarki na Sarkin Gobir ya hana kaf matan Fulani shigo masa garinsa. Dalilin wannan fa gwamnati ta kira shi, gwamnan Sokoto ya kira shi, ya zama da shi akan cewar yaban matan Fulani su ci gaba da shigowa gari suna cin kasuwa, akan ya nuna bai yadda ba a dawowarsa gida.
Akan hanya aka kashe shi. ‘'Ya'yansa sun fito sun nuna cewa kiran da sarkin musulmi ya yi masa a cikin sirri ya kira shi. Kai, abu ne dai kana ji ka san rainin hankali ne fitikal. Ubangiji Allah, duk wanda yake da sa hannu akan cutar da mutanen Zamfara da Katsina gari na, Allah ka haɗa shi da mugun ji da mugun gani. Ubangiji Allah, idan da masifar da baka taɓa saukarwa ba a duniya, Allah ka saukan masa. Kuma ga shawara, na rantse da girman Allah, mutanen Katsina da Zamfara da Sakkwata, shawara ɗaya zan baku: ku kare rayukanku, ku kasance kun sai bindiga da wuƙaƙe wanda idan sun shigo garinku kan su kashe ku, ku kashe su, ko kuma ai raba daidai, su kashe ku, ku kashe su, tunda wallahi ba ku da mai kare ku. Babu wani soja da zai shiga daji ana tsaka da kashe ku ya ce zai tare muku. Su ma ba su da kayan aiki yadda ya dace. Babu wani ɗan sanda da zai iya cewa ana tsaka da kashe ku zai shigo ya kare muku, ya kare ku. Shi ma su ma ai kayan aiki bai wadace su yadda suke so ba. Idan suka ce za su zake za su shigo, su ma kisan wulakanci za a yi musu yadda za a yi muku. To don haka, magana ta gaskiya, yan sanda da sojoji suna iya bakin ƙoƙarin su. To amma ba ku ma yan gari ku ne babban sojoji da yan sandan da ku tashi ku iya ƙoƙarin ku. Wallahi wannan shawarar ita ce kawai akan layi. In ba haka ba, a banza rayukan ku zai tafi kamar na kiyashi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu Sele ya yi wa G-Fresh kwafsi, inda ya ba wa duniya lambar G-Fresh ya wallafa a TikTok. G-Fresh dai cikin baƙin ciki ya fito bainan nasi, inda ya alawade da abin da Aminu Sele ya yi, inda ya ce Aminu Sele ya yi ne ya mai prank, amma kuma daga baya prank ɗin ta koma hauka. Lalle G-Fresh bai ji daɗin wannan abu da ya faru ba, sannan kuma ya alawade kan irin wannan camama da kuma rikici da ya faru kan wannan matsala. Lalle G-Fresh ya ce bai ji daɗin abin da Aminu Sele ya masa ba, domin ya ba da lambarsa wa duniya, wanda hakan ta saka jama'a da dama suke damun G-Fresh a halin yanzu. G-Fresh dai ya ƙara wasu maganganu wanda a bidiyon da za mu kawo muku a gaba za ku gani. To ma sauraro, ga nan dai bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shirye.
Ya tsine wa Aminu Sele jakin dawa. Haka kawai jakin dawan nan ya zo ya ba wa mutane nambar wayata kawai akan TikTok. Wai da sunan wani wai prank. Ka zo za ka mini prank, ni na zata da gaske ne, ni na zata da gaske ne. Na ce maka in turo ko in zo da kaina. Aminu Sele, gaskiya kai jakin dawa ne. Jakin dawa ne kai, tsohon jakin dawa ne wanda kana da jikoki ma a jakunan dawa. Dan me za ka yi haka to? Wannan wani irin prank ne? Ka san ni mutum ne na daban wanda a TikTok in ka wannan dina to za ka ga mutane baja-baja an zo. Ni like, ai ba ni kaɗai kai prank ɗin ba, amma kuma ni kaɗai aka fi wa. Na ga views ɗin wanda mutane suka kalli nawa ma ya fi yawa. So kai kana da mugun problem, jakin dawa Aminu Sele. Ni wahalar gani ne da ni, ina da wahalar gani, mutum ya ganni wahala ne. To kai kuma yanzu kawai ka zo ma ka nuna namba ta kawai, ga ta ma, ga ta ma, wai zan yi G Fresh prank, me faru, me faru, ni jakin dawa ne, he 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 he. Ni ina da tsada gani fa, ina da wahalar gani a cikin northern celebrity. Ni ba inda ba wai within my areas da inda harkar cin abinci na take kai ni ba, da wahala ka gani, ina da wahalar gani. To amma kai yanzu kawai ka zo ka ba mutane nan ba ta, kuma yanzu na ce ma ka cire bidiyon ma a banza, kuma wai ka ce min ture maka, in turo maka 10,000. Allah ya tsine ma kai da 10,000, 10,000 banza, 10,000 banza. Ni in na je ba sai na, in dai a ƙasan nan ne, in dai ba wai ɓarawo ba ne kai, in dai ɓarawo ne kai ko kuma ma'aikacin kamfanin rake ne kai, to wannan ne ba ruwana. Yawwa, wannan ne ba ruwana, ba na shiga ciki in an kama ka. Amma in dai wai don wani abu ne wai personal, wai an kama ka ko wani yawon dare ko kuma an ganka a santan marke, wannan dole zan abin nan ɗinka. So amma ni fa wahalar gani ne ni. Wanda ba su da wahalar gani ga baki ɗaya a arewa, a Kano ga baki ɗaya, wanda ba su da wahalar gani a TikTokers ɗin nan, saboda ni wahalar gani ne ni. Kaga aka ce maka irin su ba Kano, irin su ba Kano, duk kwanar da ka sha sai kun haɗu. Duk kwanar da ka sha sai kun haɗu da ba Kano da wannan ɗayan IB, wannan twins brother nashi IB ɗan fim. Duk kwanar da ranar na sha kwana ta fi 60 a zuro, duk kwanar da na sha sai mun haɗu da su. Na ce mai faru, wai ku yaya ne? Sai gumi suke. Na ce mai faru? Amma dai I love their hustling spirit, eh mana, hustlers ne sosai, eh mana. Amma duk kwanan da ka sha sai kun haɗu da su, inda da IB ɗan fim ne da Bakano. Kai kanka Aminu Sele, wallahi sai ka shekara ba ganna a idanka ba. Kana Kano, ina Kano, amma za ka iya shekara guda Ka ganna idan kama wahala ne, ko ba gaskiya ba? In dai ba dai ni ka san wanda suka ci so ƙoshi ne suke yawan haɗuwa da ni. Ka gane, ni na fito wajen santar kifi, wajen santar nama, yawa iya nan za mu ke haɗuwa.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Khadija Mai Bakin Kiss ta ce tunda aka kashe Sarkin Gobir to kowa ya nemi bindiga. Lalle wannan abin da Khadija Mai Bakin Kiss ta faɗa ta da hankali a TikTok, inda hakan ne ya bayyana cewa lalle ƙasar Najeriya babu tsaro. Lalle tsaro ya yi ƙaranci a jihohin Najeriya, musamman ma a yankin Arewa, domin kuwa a nan ne za a sace mutum, a yi gwanjon mutum, sannan kuma a yi wasu abubuwa wanda ba su dace ba. Kana kuma kun ji cewa Aminu Sele ya yi wa G-Fresh ɓaramɓarama, inda ya masa kwafsi, sannan kuma ya bayyana wa duniya namban G-Fresh, wanda hakan bai yi wa G-Fresh daɗi ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.